Ofishin mai binciken kuɗin gwamnatin tarayyar Najeriya ya gabatar da rahoton da ke nuna cewar tsakanin shekarar 2019 zuwa 2020 babban bankin Najeriya na CBN ya fitar da kuɗin da suka kai dala biliyan 4.5 daga asusun ajiyar da ke ƙasashen ƙetare ba tare da gabatar da watan kwararan shaidu akan abin da ake yi da su ba. Wannan rahoton tuni ya haifar da muhawara a tsakanin jama'ar ƙasar waɗanda yanzu haka ke fama da matsalar kuncin rayuwa. Ɗaya daga cikin masu fafutukar ganin an gudanar da gwamnati cikin gaskiya da amana, Ibrahim Garba Wala, ya yi mana tsokaci a kai.
Gaskiya babu abin tada hankali kamar irin abubuwa da suke fitowa kwanan nan. Tabbas in har a ce maka ofishin accountant general ne za su fidda irin wayannan kalamai ko za ta fidda irin wayannan bayanai, to tabbacin lallai barna ya kai barna. Abin takaici shi ne kama irin wayannan report din a baya akwai kungiyoyi, akwai ɗaiɗaikun 'yan gwagwarmaya. Ina iya tunawa akan wannan maganan shi wato Emefiele tun yana office akwai platforms da dama da suka fidda bayanai na su zargi, suna jan hankalin hukuma da gwamnati cewa kai 'yan jaridu ma sun yi wayannan ayyuka a baya, sun ce a dubi mutumin nan. To yau gashi tabbas duk zargin da ake yi din a baya din ga sun bayyana. Yanzu a ce maka an jaye biliyan 4.5 na dala, an jaye daga asusun ajiyan kuɗi na Najeriya, wadda wannan asusu ita ce kacaukau madogara. Yau a ce maka an waye gari babu, an ba a san ina aka da kuɗin nan ba. Sannan a ce maka mutumin nan har yanzu yana nan, wai an je an kai shi kotu ma akan wasu zargin, har yana da ikon cewa ma zai ɗauki mataki. Wato abin takaici, Najeriya wai shin ina aka dosa?
Watan Ibrahim Garba Wala kenan. Majalisar Dattawan Najeriya ta jinjina wa manyan hafsoshin tsaron ƙasar saboda ƙoƙarin da suke wajen yakar kalubalen tsaro da ya addabi ƙasar. Shugaban majalisar Godswill Akpabio ne ya bayyana haka jim kaɗan bayan wani taron sirri da suka yi da manyan hafsoshin tsaron a Abuja a jiya Talata. Wannan na zuwa ne duk da kalubalen tsaron da ake ci gaba da fuskanta a sassa Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta bayyana aniyarta ta samar da hukumar da za ta dinga daidaita farashin kayan masarufi kamar yadda aka saba a yi a shekarun baya, wanda ake kira Commodity Board, sakamakon kiraye-kirayen jama'ar ƙasar ganin yadda 'yan kasuwa ke cin karensu babu babbaka yanzu haka. Mai wata mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya sanar da haka lokacin gudanar da wani taro da ya shafi samar da abinci da kula da muhalli. To koyaya masana tattalin arziki ke kallon wannan yunkuri? Tambayar kenan da muka yi wa Farfesa Muhammad Khalid Othman na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
A wannan wani babban abu ne wanda yake dama ya kamata a yi tuntuni, yanzu aka ce kuma za a yi. Idan za ka yi tunawa, ita wannan hukumar da ake kira Commodity Board, ai an taɓa yin ta, ba yanzu aka yi ba. Da can an yi ta, kuma daga baya aka rushe ta, ya zama to aka bar manoma suna sai da abun da suke so da yadda suke so. To a gaskiya shi in za ka lura, noma yana neman kariya. Duk ƙasar duniya ba a barin noma kawai sankarkar, saboda in kana maganar noma kana maganar abinci. To abinci a duniya gabaki ɗaya kowace ƙasa tana ɗauke shi da muhimmanci. To abincin nan kuma manomi ne ke kawo shi. Manomin nan dole ka bashi kariya bakin gwargwado, musamman ma ga maganar farashi da sauransu haka. Idan za ka iya tuna, a nan za ka ga a Najeriya wani lokaci tumatir yana 5,000 a kwando ɗaya, wani lokaci kuma ya koma 500, duka a cikin shekara guda ɗaya. To kaga ai irin wannan ya kamata dole akwai abin da za a dan ka kare manomi daga cewar bai yi asara ba, don duk mutumin da ya yi asara kaga gobe ma ba zai so ya shiga noman ba, kuma ko ya shiga ba yana cikin ɗarɗar.
Farfesa Muhammad Khalid Uthman kenan. Ƙungiyar masu gasa burodi a Najeriya ta sanar da aniyar ta ta fara yajin aiki daga ranar 27 ga wannan wata na Fabrairu wadda muke ciki, sakamakon tashin goron zabbi da kayayyakin da suke amfani da shi wajen yin burodi suka yi. Yayin da ƙasashen Mali da Burkina Faso suka sanar da daina amfani da kuɗin sefa, duk da cewa samar da kuɗin bai ɗaya har yanzu ba a sanar da shi a hukumance ba. Sai dai ana ganin shugabannin ƙasashen ƙungiyar kawancen ta Sahel ba su yi kasa gwiwa ba wajen sanya shirin a matsayin manufa da suke ganin mai bullewa ce. Kan wannan batu ne Shamsiyya Haruna ta tsakuro mana kaɗan daga cikin sharkin da sashen Hausa na Rediyo Faransa, watan sashen Faransanci na Rediyo Faransa ya yi. Ga rahoton Shamsiyya.
Shugaban mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, shi ne bayyana matakin waɗannan ƙasashe a wata hira da aka yi da shi ta talabijin. Yana mai imanin cewa samar da irin wannan kuɗin shine matakin da ya dace ga ƙasashen uku na ficewa baki ɗaya daga tsarin mulkin mallaka. Tun a ranar 28 ga watan Janairu waɗannan ƙasashe uku suka sanar da ficewa daga ƙungiyar ECOWAS, inda suka gabatar da batun samar da kuɗin bai ɗaya a matsayin mataki na gaba.
Sai dai domin ƙaddamar da kuɗaɗen bai ɗaya, ƙasashen AES za su fara ficewa daga ƙungiyar tattalin arziki da hada-hadar kuɗi ta yammacin Afirka, wadda ta ƙunshi ƙasashe takwas masu amfani da kuɗin sefa. Samar da irin nasu kuɗin na bai ɗaya na buƙatar sai sun cika asusun ajiyarsu na waje da maƙudan kuɗaɗe domin tabbatar da daidaito ga sabon kuɗin. To amma babu abin da waɗannan ƙasashe suka ajiye a ƙasa. A halin da ake ciki dai, masana tattalin arziki sun ce waɗannan ƙasashe uku ba su da hannun jarin da zai ba su damar aiwatar da wannan tsari. Ƙarin tambayoyi dangane da ɗorewar darajar kuɗin nan gaba da yadda za su nemo masu zuba jari daga waje ko ma ƙarfin waɗannan ƙasashe na tara kuɗaɗe a kasuwannin duniya su ne manyan ƙalubalen da masana ke ganin na gabansu.
Hagaita Shamsiya Haruna. Shugaban Ghana Nana Akufo-Addo ya soke ministan kuɗin ƙasar a wani gyaran fuska da yi wa majalisar zartaswar ƙasar a yau Laraba gabanin zaɓen watan Disamba. Ministan kuɗin, wanda tun a shekarar 2017 yake kan wannan mukami, ya sha caccaka game da yadda ya tunkari matsalar tattalin arziki mafi tsanani da ƙasar ta taba fuskanta. Hukumomi a ƙasar Chadi sun bayyana cewar an ceto wata likita 'yar ƙasar Poland da aka yi garkuwa da ita a kudancin ƙasar a makon da ya gabata. Wannan nasarar ta samu ne bayan wani samamen haɗin gwiwa da dakarun Faransa da na Chadi suka gudanar. Ga rahoton Nasir Sani.
An dai sace likitar Alexandra Koligoska ce da ke aikin sa kai a wani asibitin Caritas Catholic da ke ƙasar Chadi a ranar Juma'a da ta gabata tare da wani abokin aikinta ɗan ƙasar Mexico. Bayan samun kuɓutar da likitar dai, ministan harkokin wajen Poland Radoslaw Sikorski ya bayyana cewa ta fito cikin ƙoshin lafiya ba tare da an yi mata wani illa ba. Cikin wani saƙo da ministan tsaron Poland Wladyslaw Kosiniak-Kamysz ya wallafa a shafinsa na X, ya yi matuƙar jinjina ga ministan tsaron Faransa Sebastien Lecornu bisa namijin ƙoƙari da dakarun ƙasarsa suka yi wajen ceto Koligoska, a yayin da ministan ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a mayar da likitar ƙasar ta haihuwa, wato Poland, domin ci gaba da gudanar da harkokinta na yau da kullum.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi kira ga shugaban ƙasar Senegal Macky Sall da ka da watan da maido da jadawalin zaɓen ƙasar, watan zaɓen shugaban ƙasar mai zuwa kamar yadda aka tsara a baya. Nasiruddin Muhammad ya haɗa mana rahoto a kai.
Antony Blinken ya nuna tsananin damuwar Amurka a game da halin da siyasar Senegal ke ciki biyo bayan ɗage zaɓen shugabancin ƙasar wanda aka shirya gudanarwa a ranar 25 ga wannan watan kafin ɗage shi da shugaban ya yi. Sakamakon ɗage zaɓen zuwa watan Disamba shekarar nan ta 2024, ƙasar ta faɗa cikin yanayin rashin zaman lafiya, inda wasu ke ganin wannan shirin Sall ne wajen ganin ya tsawaita wa'adinsa akan mulki, kuma hakan barazana ce ga dimokuraɗiyya. Ana zargin alkalan Senegal da karɓar cin hanci domin tantance da kuma tabbatar da wasu 'yan takara, inda wasu ke ganin hakan na ɗaya daga cikin abubuwan da suka haddasa ɗage ranar kada ƙuri'ar. A makon da ya gabata ne aka fara gudanar da zanga-zanga a wasu sassa na ƙasar, yayin da hakan ya janyo hatsaniya tsakanin jami'an tsaro da kuma 'yan adawa, abin da ya sanadiyar mutuwar mutane uku. Kafin Amurka, ƙasashen Faransa da Ingila da ƙungiyoyin AU da EU sun yi kira ga shugaba Sall da ya kawo hanyar da za a samu zaman lafiya a ƙasar wajen mutunta kundin tsarin mulki.
Mahukunta a Senegal sun umarci kamfanonin wayar sadarwa a ƙasar da su datse hanyoyin sadarwar intanet bayan da suka haramta duk wani gangami ko zanga-zanga mai nasaba da jinkirta zaɓen shugaban ƙasar. Wannan nema ya sa masu fafutuka da ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar suka dakatar da gangamin da suka shirya gudanarwa a jiya Talata. Ƙungiyar da ke kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar Norway ta ce kimanin mutane 700,000 da suka yi gudun hijira daga Sudan zuwa gabashin Chadi na cikin matsanancin yanayi na rashin samun agaji da ya kamata. Ka misali na ɗauke da rahoto a kai.
A cewar sakataren ƙungiyar Jan Egeland da ya ziyarci wasu daga cikin sansanonin 'yan gudun hijira a Chadi, an yi watsi da 'yan gudun hijiran wajen samar musu da ababen bukatu na yau da kullum, musamman kayan abinci da tsaftataccen ruwan sha, lamarin da hukumomin ba da agaji ke gargaɗin ka iya haifar da wata annoba. Rahotanni sun nuna cewar yawan mutanen da suka yi gudun hijira daga Sudan zuwa Chadi a cikin watanni 10 da aka yi ana rikici tsakanin sojojin ƙasar da kuma na RSF ya fi gaba ɗaya waɗanda suka yi gudun hijira a lokacin rikicin Darfur na shekarar 2003. Ya ce a wancan lokacin manyan masu faɗa a ji a duniya irin su Bush da Tony Blair sun maganta kan lamarin, sai dai a yanzu da ake da buƙata fiye da ta wancan lokacin, amma babu wanda ya mai da hankali kan halin da ake ciki. Rahotanni sun nuna cewar sama da 'yan Sudan miliyan 10,700 ne suka yi gudun hijira a wannan rikici, adadi mafi yawa da aka taɓa samu na 'yan gudun hijira a duniya.
Majiyoyi daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce fada ya sake barkewa tsakanin 'yan tawayen M23 da dakarun gwamnati a garin Sake na gabashin ƙasar. Rikicin ya yi kamari a cikin 'yan kwanakin nan a wannan gari mai nisan kilomita 20 daga Goma, babban birnin lardin Kivu. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Afirka ta Kudu ta sake komawa Kotun Duniya da wani yunkuri na ganin kotun ta tilastawa Isra'ila dakatar da hare-haren da take kaiwa birnin Rafa na Gaza. A daidai lokacin da alƙaluman Falastinawan da suka mutu ya zarta 28,000 a ɓangare guda, ƙasashen da ke shiga tsakani a yankin suka gaza cimma jituwa wajen cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Sabon koken na Afirka ta Kudu gaban Kotun Duniya ya nemi tilastawa Netanyahu dakatar da kisan da yake yi wa ɗimbin fararen hula a Rafa. Tun gabanin koken na Afirka ta Kudu, Sarki Abdullah na Jordan ya gana da Biden a ƙoƙarin ganin Amurka ta tilasta Isra'ilan dakatar da hare-harenta a Gaza. Su dai har zuwa yau Laraba ba iya cimma jituwa wajen tsagaita wutar ba, wanda zuwa yanzu Isra'ila ta kashe Falasɗinawa 28,473. Tun aka karar farko da Afirka ta Kudu ta shigar, Kotun Duniyar ta umarci Isra'ila ta tabbatar da kare rayukan fararen hula a Gaza. Sai dai bayanan da ke zuwa sun ce ko yau bayan Isra'ila ta umarci gaggauta kwashe mutanen da ke babban asibitin Rafa, a ɓangare guda ta girke wasu ƙwararru a harbi waɗanda ke yi wa fararen hula masu fitowa ɗauki ɗaiɗai. Yanzu haka dai shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya na ziyara a Masar, inda zai gana da shugaba Al-Sisi a ƙoƙarin samar da mafita kan yaƙin na Gaza, bai da Isra'ila ke tsananta hare-hare a Rafa, birnin da ke matsayin matsugunin mutane miliyan 2.400 da yaƙin ya raba da muhallansu.
'Yan sandan kwantar da tarzoma a India sun yi amfani da barkonon tsohuwa wajen tarwatsa taron manoma da suka fito zanga-zanga a kan taraktocin noma a yau Laraba a game da neman tabbaci kan kayyade farashin amfanin gonakinsu. A wannan makon ne manoman suka kaddamar da zanga-zangar da suka yi wa taken Delhi Chalo, a wani lamari da ke tuni da watan Janairun shekarar 2021. Manyan jam'iyyun siyasar Pakistan biyu da suka haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen hamɓarar da Imran Khan a matsayin firaminista a shekarar 2022 sun ce za su kafa wani sabon ƙawance da za su ba su damar watan kafa gwamnati a ƙasar. Wannan ya biyo bayan zaɓen da aka gudanar a makon jiya da suka gasa samun gagarumin nasara. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Yayin da jam'iyyar Pakistan Muslim League Nawaz ta gaza samun ƙuri'u masu rinjaye, ta ce ta amince da haɗa gwiwa da jam'iyyar Pakistan People's Party da kuma wasu tsirarin jam'iyyu don kafa gwamnati mai zuwa. Sai dai magoya bayan Khan da aka ɗaure bisa zargin cin hanci da rashawa sun lashe mafi yawan kujeru a matsayin 'yan takara masu zaman kansu a zaɓen da aka gudanar a ranar Alhamis ɗin makon da ya gabata. A wani taron manema labarai, Shehbaz Sharif ya ce jam'iyyar su ta PMLN a shirye take ta tattauna da Khan domin shigar da jam'iyyarsa ta Pakistan Tehreek Insaf ƙawancen a gwamnati mai zuwa. Tun da farko da yake magana a lokacin da ya bayyana a gaban wata kotun gidan yarin Adiala, inda ya kwashe tsawon lokaci tun da aka kama shi a watan Agusta, Khan ya yi watsi da haɗin gwiwar. Taron manema labaran da jam'iyyun PMLN da PPP suka ya bar baya da ƙura, la'akari da yadda har yanzu ba a san waɗanda za su ɗare manyan makamai a gwamnati mai zuwa ba.
Wata kotun ɗaukaka ƙara a Faransa a yau Laraba ta rage hukuncin zaman gidan kaso da aka yanke wa tsohon shugaban Faransa Nicolas Sarkozy bayan da aka same shi da laifin amfani da kuɗaɗen da aka samu ba bisa ka'ida ba a lokacin yaƙin neman zaɓensa a shekarar 2012. Labaran aka saurara daga nan sashen Hausa na Radio France International. To ma dalla, lokaci ne labarin wasanni, ga kuma Azima Bashir Aminu. Barkanki da zuwa, Azima.
To, barka ka dai. To Michael, ka san ajiya ne aka dawo zagayen 'yan 16 na gasar cin kofin zakaran Turai bayan dogon hutu da gasar ta tafi.
Na'am.
Tun cikin watan Nuwamban bara e, kuma ajiyar Madrid za a ce ta faru wasanta da kafar dama baya da ta doke Leipzig da ƙwallo ɗaya mai ban haushi har gidanta.
Ƙwallo ɗaya.
Eh, haka, ƙwallon da ta samu Ta hannun Diaz mintuna kalilan bayan dawowa daga hutun rabin lokaci.
Shi ma Diaz ɗin an sanya shi ne saboda watan Jude Bellingham ya samu rauni,
Ya samu rauni, yana saka da jinya ba. To dai haka aka tafi har hutun rabin lokaci, ka san ajiyan ba tare da kowane ɓangare ya iya zira ƙwallo ba, wanda ya sanya fargaba gabanin ƙwallon ta Diaz mintuna kalilan bayan dawowa daga hutun na rabin lokaci. To a dai wasan na jiya an yi ruwan katunan gargaɗi, domin kuwa kusan 'yan wasa bakwai ne suka samu shi wannan kati.
Ana ta girbe.
Ana ta girbe juna haka. To ita ma dai mai riƙe da kambu Manchester City ta doke Copenhagen da kwallaye 3-1. Yayin wasan dai City ta fara zira ƙwallo a minti na 10 da fara wasa ta hannun Kevin De Bruyne, wanda ke murmurewa daga doguwar jinyar da ya kasan shi ma ya sha jinya.
Ya sha jinya.
Wannan ne ma ake gani ya haddasa wa
Manchester City ai sai da suka ji a jikinsu da wannan jinya tashi.
To sai dai mintuna 15 bayan ƙwallon ta KDB, Copenhagen ta farke ta hannun Matson, kuda yake Bernardo Silva ya ƙara ƙwallo gab da tafiya hutun rabin lokaci. To bayan dawowa ne kuma Phil Foden ya ƙara ƙwallo guda, wanda aka tashi wasan 3-1, kuma kasan dama hakan aka yi tsammani, domin za a iya cewa ƙarfin ƙungiyoyin ba ɗaya yake
ai kamar a kai ma sauro ne duka da guduma.
Haka. To yau ma dai akwai wasanni na ita wannan gasa mafi girma a Turai, inda Bayern Munich za ta kara da Lazio, sai PSG da za ta haɗu da Real Sociedad. Kasan ƙungiyoyin na Bayern Munich da ita PSG ana ganin ba sa cikin yanayi a wannan kaka, ba su fara kakar da sa'a, musamman a ita wannan gasa ta zakarin Turai, ba sa kan ganiyar su haka. To Michael, sai a yau ne hukumar ƙwallon kafar Ingila FA ta amince da cinikin wani ɓangare na Manchester United da Sir Jim Ratcliffe ya yi na sayan kashi 25 na hannayen jarinta, cinikin da aka yi shi tun cikin shekarar da ta gabata ta 2023.
To mun gode ƙwarai da gaskiya, Azima Bashir.
Tumadalla.
To Zainab Ibrahim ta shirya tsab da sharhin jaridu.
To Michael, barka da ƙoƙari. Bari mu soma da jaridar Arab News da ake wallafawa a Saudiya. Ta ɗauko labarin da ke cewa an gaza cimma matsaya game da tattaunawar da aka yi tsakanin Amurka da Masar da Isra'ila da kuma Qatar kan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin da ake yi.
Around 7 million officials and volunteers are involved in this huge.
Wakilin BBC ya ce jami'an gwamnati da jami'an wucin gadi na hukumar zaɓe kusan miliyan 7 ne za su yi aiki, wato suka yi aiki a wannan gagarumin zaɓe a cikin kwana guda. Ministan tsaron ƙasar Prabowo Subianto shine ɗan takarar da ake ganin zai nasara a zaɓen, duk da damuwar da aka nuna akan rawar da ya taka a batutuwan da suka shafi kare hakkin bil'adama a lokacin da yake kwamandan wata rundunar tsaro ta musamman a shekarun 1990. Majalisar Wakilan Amurka ta kaɗa kuri'ar tsige sakataren tsaron cikin gida na shugaba Biden, wato Alejandro Mayorkas.
After a failed attempt last week, the House voted by the slimmest of majorities.
Wakilin BBC ya ce bayan gazawar da suka yi a yunkurin tsige shi a makon da ya gabata, Majalisar Wakilan ta kaɗa kuri'ar tsige shi da yawan kuri'u 214 akan wato 213. 'Yan jam'iyyar hamayya ta Republicans na zargin Mr. Mayorkas da gazawa wajen aiwatar da dokokin shige da fice, abin da ya haifar da kwararar 'yanci rani daga kan iyakar ƙasar da Mexico. Wannan dai shine karan farko a tarihin Amurka da aka tsige sakatare mai ci a majalisar ministocin ƙasar. Shugaba Biden ya yi Allah wadai da kakkausar murya kan kalaman da magabacinsa Donald Trump ya yi akan cewa zai ƙarfafa gwiwar Rasha wajen kaiwa ƙasashen ƙungiyar tsaro.
Tun cikin watan Agustan da ya gabata, lokacin da mayaƙan Fano masu ƙarfin faɗa a ji suka fara tayar da ƙayar baya ga shirin gwamnati na kwance musu ɗamara. Kafin wannan lokaci dai, Fano na aiki da dakarun Habasha wajen yaƙi da 'yan tawayen TPLF a yankin Tigray mai makwabtaka. Bayan da aka cimma yarjejeniyar zaman lafiya a yankin Tigray, hukumomin ƙasar sun sanar da cewa za a kwance wa ƙungiyar ɗamara, daga baya suka ƙi amincewa. Ita dai ƙungiyar ba ta son a wargaza ƙarfinta, domin tana fargabar wataƙila hakan na iya sawa a juya musu baya daga bisani.
Rahoton da Imam Sale ya haɗa mana kenan. Waɗannan Rahotannin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. To gwamnatin Najeriya ta sanar da shirinta na sanya yara fiye da miliyan 10 da ke gararan ba akan tituna a makaranta nan da shekarar 2027. Ta ce tana sa ran nan da baɗi, wato shekarar 2025 kenan, za ta sanya yara miliyan 2.5 makaranta a ƙarƙashin wannan shiri. Game da wannan ne wato Imam Sale ya tattauna da ministan ilimin Najeriya Dr. wato Tanko Yusuf Sununu, ga kuma abin da ya shaida masa.
To mun zauna muka duba muka ga akan shirye-shiryen da muke yi ta hanyar samar da kayayyakin aiki, inganta malanta da kuma samar da wajajen gurabe da za a yi karatu. Muga cewa a kowane shekara muna da ƙudurin cewa za mu mai da yara miliyan 2.5 da suke yawo ba sa karatu azuzuwa a Najeriya domin karatu. Shekara guda a cikin shekara.